Ma'aikatar kuɗi ta Najeriya ta ce asusun gwamnatin tarayya na ƙara bunƙasa bisa kuɗin shiga da ake ƙara samu. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta ja kunnen al'umma da su gujewa amfani da allurar Morizon. Fadar shugaban ƙasa ta mayar da martani bisa kalaman da Atiku Abubakar ya yi dangane da gwamnoni ukun da kotun ɗaukaka ƙara ta tsige. 'Yan sanda a Neja sun kama wasu mutane biyu da ake zargi da yunƙurin musanya katin cirar kuɗi na wata mata da ta zo cirar kuɗi a wani banki. Wasu al'ummomin ƙauyuka 13 a jihar Kebbi da hare-haren 'yan bindiga ya kora daga muhallansu sun koma bayan dawowar zaman lafiya a yankunan. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 7 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Nuwamba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Ministar kuɗi a Najeriya Wale Edun ta ce asusun gwamnatin tarayya na ƙara bunƙasa sakamakon kuɗin shiga da ake ci gaba da samu a sanadiyyar cire tallafin man fetur a ƙasar. A cewar ministan, yanzu kuɗaɗen da ake samu ya haura tiriliyan 1 a tsawon watanni 4 da ya gabata. Ta bayyana hakan ne a ranar Litinin a garin Asaba na jihar Delta a yayin buɗe taro na kwanaki 4 don wayar da kan manyan akantoci masu lura da asusun gwamnatin tarayya. Ministar, wadda ta samu wakilcin sakataren dindindin na ma'aikatar Okokon Odu, ta ce gwamnatin ta yi farar dabara na janye tallafin man fetur domin ta lura da cewa dogaro da man fetur ba wani abu ba ne da zai haifarwa da 'yan Najeriya ɗa mai ido. Ta ƙara da cewa yana daga cikin ƙudurin da manufofin gwamnatin shugaba Bola Tinubu ya na kyautatawa 'yan Najeriya. Don haka gwamnatin ta himmatu ƙwarai wajen ganin ta biya buƙatun 'yan Najeriya tare da faranta musu. A nan kuwa, hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta yi kira ga al'umma, musamman masu ta'ammali da harkokin samar da magunguna na sayarwa, da su lura tare da dakatar da allurar Morunem da ta mamaye kasuwannin sayar da magunguna a ƙasar nan. Wannan bayani na safarar allurar Morinum ya fito ne a cikin wani jawabi ga al'umma wanda babbar daraktan hukumar Farfesa Mojisola Adeyeye ta sanya wa hannu a yau Talata. Mojisola ta bayyana hakan ne a babban birnin tarayya Abuja, inda ta bayyana cewa hukumar tasu ta samu bayanai ne akan sha'anin allurar, inda aka sanar da hukumar cewa kamfanin da ake sarrafa allurar su ne mamallakin allurar nan ta Pfizer. Ta ja hankalin ma'aikatan lafiya da su guji yin amfani da allurar har sai an kammala bincike akan sahihanci da ingancin ta domin gudun cutar da al'ummar. Ita dai allurar ta Morinum Triple Injection, wato Morinum, allura ce da ake amfani da ita ga manya da ƙananan yara wajen gyaran fata ko matsalar ciwon kai da sauran cututtuka. Manyan hafsoshin tsaron Najeriya da Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun sun halarci zaman Majalisar Wakilan ƙasar da ya gudana a yau Talata. Shugabannin hafsoshin tsaron sun halarci zaman ne wanda suka haɗa da babban hafsan tsaro Janar Christopher Musa, babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, babban hafsan sojin sama Marshal Hassan Abubakar da shugaban rundunar sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogolla.
Jami'an sun shiga majalisar ne da misalin ƙarfe 11:26 na safiya domin muhawara a kan lamuran tsaro a ƙasar da majalisar ta nema da su yi a gabanta a kan ƙoƙarin da suke yi wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar. Kafin taron zartarwar, shugabannin hafsoshin sojin da sufeton 'yan sanda sun yi jawabi, inda suka bayyana wa majalisar ƙoƙarin da suke yi wajen ganin an magance matsalar tsaro da ya addabi ƙasar. A yayin jawabin, shugaban hafsan sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogunla ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar da ta sanya baki wajen inganta fasahar leƙen asiri domin sanya idanu a manyan hanyoyin ruwa, koguna da sauran guraren da ke bayan gaɓar teku inda 'yan ta'adda ke iya samun mafaka a guraren. Ogunla ya ƙara da cewa matuƙar aka tabbatar da wannan tsari, za a ringa sanya idanu a kan satar man fetur da fasa bututun mai da kuma masu tace man ba bisa ƙa'ida ba. Manyan jami'an sun je majalisar ne biyo bayan sukar da majalisar ta yi wa shugabannin tsaro a zaman majalisar da ya gudana a ranar Alhamis ɗin da ta gabata kan tura wakilansu majalisar inda ta ƙi sauraron su. A nan kuwa jam'iyyar NNPP ta bayyana cewa ya zuwa yanzu kotun ɗaukaka ƙara ba ta baiwa lauyoyinta ainihin kundin hukuncin kotun da ta ƙwace kujerar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ba. Jam'iyyar ta yi jinkirin fitar da wato jam'iyyar ta ce jinkirin fitar da asalin takardar hukuncin na barazana ga ƙoƙarin jam'iyyar na dawo da kujerar gwamnan na Kano da kotun ta ƙwace masa. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Abba Kawu Ali ne ya yi ƙorafin a ranar Litinin. Kawu ya ce rashin ba su kundin hukuncin da kotun ta yi na iya fara shiga kwanaki 14 da doka ta ware da za su iya ɗaukaka ƙara a kotun ƙoli. Jam'iyyar ta ce rashin baiwa jam'iyyar takardun hukuncin da ka iya jefa jam'iyyar da gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma lauyoyin jam'iyyar cikin damuwa a lokacin da lauyoyin ke aikin ɗaukaka ƙara domin samun adalci a kotun ƙolin. Jam'iyyar ta NNPP na wannan ƙorafin ne bayan da kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja a ranar Juma'a ta tabbatar da hukuncin kotun baya na ƙwace kujerar gwamnan na Kano. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da Twitter akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana wasu labarai da suke faruwa a kan yankunan ku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran za su ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa. Fadar shugaban ƙasa ta mayar da martani bisa kalaman ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar dangane da gwamnoni ukun da kotun ɗaukaka ƙara ta tsige bayan shigar da ƙara gabanta. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a ranar Litinin. Sanarwar ta bayyana cewa shugaba Tinubu baya tsoma baki a harkokin ɓangaren shari'a, musamman ganin yadda mutane ke zargin shugaba na ƙoƙarin maida ƙasar a tsarin jam'iyya ɗaya. Ya ƙara da cewa kalaman na Atiku na yin su ne domin zafafa al'amuran siyasa da kuma tada hankulan al'ummar ƙasar baki ɗaya. Sanarwar ta ƙara da cewa ya kamata al'ummar ƙasar su yi watsi da waɗannan zarge-zarge na Atiku da yake yi wa jam'iyyar ta APC. Daga ƙarshe sanarwar ta yi kira ga jam'iyyar PDP da Atiku da su guji furta kalaman da ba su da wato kalaman da ba su dace ba game da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar ta yanke. A nan kuwa kotun ɗaukaka ƙara ce da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar SDP Dr. Umar Ardo ya shigar gabanta, yana mai ƙalubalantar nasarar gwamnan jihar Ahmad Umar Fintiri na jam'iyyar PDP.
Alƙalin kotun, Mai Shari'a Ugochukwu Ugwuakwu, ya yi watsi da ƙarar ne a zaman da ya gudanar a ranar Talata. Alƙalin ya yi watsi da ƙarar ne sakamakon gaza gabatarwa da kotun hujjoji da kuma rashin shigar da ƙara ta hanyar da ta dace. Alƙalin ya amince da hukuncin kotun ƙararrakin zaɓen da ta yanke ta tabbatar da Fintiri a matsayin gwamna, inda ya ce waɗanda suka shigar da ƙarar ba su tabbatar da zargin da almundahana wato da rashin bin dokar zaɓe da suke yi wa Fintiri ba. Mai shari'ar ya ƙara da cewa babu wata hujja da za ta gamsar da kotun na ƙalubalantar nasarar gwamna na Adamawa. Umar Ardo ya shigar da ƙarar ne bayan sanar da Fintiri a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar, sakamakon zarginsa da yake yi da rashin bin dokokin da hukumar zaɓe INEC ta sanya a zaɓen jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Neja sun kama mutane biyu da ake zargin su da yunƙurin musanya katin cirar kuɗi na wata mata da ta zo cirar kuɗi a wani banki da ke garin Suleja. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Wasiu Abiodun, ne ya bayyana tabbatar da faruwar hakan, inda ya ce al'amarin ya faru ne a ranar Litinin. Waɗanda aka kama ɗin su ne wato Aba Osu da ɗan kimanin shekaru 31, ɗan asalin garin Obudu da ke jihar Cross River. Sai kuma Godwin Edewe da wato mai shekaru 30, ɗan garin Ankafa a jihar Kogi. A cewar kakakin rundunar, ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a gurare mabambanta a yayin da suke tsaka da halayyar ta canza katin cirar kuɗi mutane a bankuna. Abiodun ya ƙara da cewa matasa a yanzu haka suna hannun matasan, wato matasan suna hannunsu domin faɗaɗa bincike tare da gurfanar da su a gaban kotu domin yi musu hukunci. A nan kuwa, mazauna ƙauyuka 13 na kudancin jihar Kebbi waɗanda 'yan bindiga suka kora daga muhallansu sun koma mahallan nasu bayan dawowar zaman lafiya a ƙauyukan. Mai magana da yawun gwamnan jihar ta Kebbi, Ahmad Idris, ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a birnin Kebbi, inda ya ce mazauna ƙauyukan sun dawo matsugunansu. Ƙauyukan da abin ya shafa sun haɗa da Suwade, Bakin Gulbi, Mai Fanu, Malekati, Sakawa, Sabon Gida, Kauran Mai Zamma, Luga, Angela, Kibiya, Angela, Dado, Tsirinda, Kasama da kuma ƙauyuka Ma'ako. Da yake ƙarin bayani akan lamarin al'amarin shugaban ƙaramar wato da yake ƙarin bayani akan al'amarin, shugaban ƙaramar hukumar Danko Wasagu, Aliyu Hussaini Bena, ya tabbatar da cewa al'ummomin ƙauyukan sun dawo gidajen nasu. Sannan an sake buɗe manyan kasuwannin ƙauyukan domin ci gaba da gudanar da al'amura. Daga nan sai ya gode wa gwamnan jihar, Alhaji Nasir Idris, bisa kyakkyawan yunƙuri na ganin an kyautatawa al'umma tare da samar musu da ingantaccen tsaro. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV na wannan rana. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.